Hukumar abin da take bayani a kai shine ithbatu dukhuli Ramadan, ta yadda za a gane cewa an shigo cikin watan Ramadana. Yaya za a gane cewa mun shigo cikin watan Ramadana? To malamai sun yi magana game da shigo watan Ramadana. Ana gane shigo watan Ramadana da abubuwa guda biyu, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa. Abu na farko shine ne manzo Allah yake cewa: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku azumce shi da ganinsa kuma ku sha ruwa da ganinsa. Bi ma'ana hadisin kenan, idan kun ga watan Ramadan ku yi azumi, ku azumci dukan watan Ramadan. Kuma idan kun ga watan sallah, ku ajiye azumi, ku sallaci sallah. Haka ake ni kenan. Ai kenan shigo watan Ramadana daga ganinsa ne ake ganewa, sai ta hanyar gani ake gane cewa an shigo watan Ramadana. In ba a gani ba kuma bayan wannan hanyoyin biyu, haƙiƙa ba shiga cikin watan Ramadana ba. Hanya ta biyu kuma shine ne ithbati 30 yawman min Sha'ban, tabbatar cewa Sha'ban yayi kwana 30, ya cika kwana 30 daidai, to lokacin washe gari kwanan da zai zo na gaba to Ramadan ne tabbas, ko da ba ga wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan ya bace muku, ko kuma an yi hazo a lokacin, ko kuma hadari, ko kuma wani abu, wani dalili daban ya sa ba ga wata ba, to ku yi lissafi yau Sha'ban yana da kwana nawa? Yana da kwana 30. Idan ya cika kwana 30, to rana ta gaba to zai zama to ɗaya ga cikin watan Ramadana. Da yawa daga cikin mutane sukan cewa ne akwai yan gardama a wajen ganin watan azumi. Hakika jama'a, addinin musulunci babu wata gardama, babu inda manzala sallallahu alaihi wasallam ya bar mana gibi ba tare da ya karantar da mu da shi ba. Hakika watan Ramadana, duk abin da ka san ana yi a cikin watan Ramadana, tun daga ɗaukansa daga tsawon har zuwa mi shan ruwa, babu abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya bari bai karantar da mu ba. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ake gane cewa Ramadana ya shigo. A nan babu wata gardama. Da yawa a ciki akwai wasu batattu wanda zai ce shi bai ga wata ba, dan bai gani ba ba zai ɗauki azumi ba. To dan uwa, ka sani ba dole ba sai ka gani. Ana samun shaida ta mutum guda dan shigo watan Ramadana. Hutarsa ne ake buƙatar shaida biyu. Idan aka samu mutum guda ɗaya adali, an yarda da shi mutumin kirki ne ko mai gaskiya ne shi, idan ya ce ya ga wata, to dukkan gari aka ɗauki azumi da kan magana saboda ɗaya, ba he kowa ya gani ba. Kuma haƙiƙa kamar da malamai suka bayyana, shi kansa manzala sallallahu alaihi wasallam mafi aksarin azumta wata Ramadan da yi labari ake kawo masa. Wata Abdullahi na Abbas yake cewa mutane sun ga watan Ramadan, ni ma kuma na gani, sai na zo na gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya azumci watan Ramadan kuma ya umarci mutane su yi. Kun ga a nan bai gani ba, labari ya kawo masa. Kenan gani dan mutum ɗaya ya gani ya gaya ma duka mutane, hakan yana nuna dama cewa duka ko duka gari a ɗauki azumi. Kenan wannan su ne abubuwa guda biyu wanda suke tabbatar da cewa ake iya gane cewa an shigo cikin watan azumi. Kenan ba dole sai ka gani da kanka ba kai kare, ba dole ba sai ka gani sannan za ka ɗauki azumi. Abu na biyu wanda malamai suka yi magana game da ɗaukan azumi shine idan ya kasance auliya al'amur, misali shugaban ƙasa ko sarki ko kuma mai unguwa, ya yi ilani cewa an ga wata, to nan ya zama wajibi ka yi biyayya ga shugaban nan da ya ce an ga wata, ka ɗauka. Ko da ƙarya yake, kai babu ruwanka, kai zunubi ba zai hauka ba. Kai ka yi aiki da abin da ka ji, kuma da shi ka aiki ka ɗauki azumi. Inda gobe ba azumi ba ne ba, shi kuma ya ƙarya, zunubin ƙaryar da ya yi ko kuma zunubin da ka ɗauki rana, tunda manzara sallallahu ya hana azumi ranar shakka, ranar da ake shakka azumi ne ko ba azumi ba ne ba, an hana azumi a wannan ranar. Kai kuma ka ji an ce a yi azumi, an ga wata, ka ɗauka, kuma sai da rana aka ta bayyana a gare ka cewa ba a ga wata ba, to zunubin wannan yana hannun wanda ya ce an ga wata, shi shugaba kenan da ya ayyana. Kenan lokacin da ka ji shugaba ya ce an ga wata, to haƙiƙa ya zama wajibi a gare ka ka ɗauki wata. Sai abu na biyu kuma shine hukumar i'timad ala hisab al-falaki. Da yawa yanzu mun shigo zamanin da akan iya sa wasu na'urori su iya gane cewa motsin rana da motsin wata, a iya gane ina ya rusa, har a iya gano cewa ya bayyana ko bai bayyana ba. Menene hukuncin yin aiki da irin hisabul falaki? Menene hukuncin yin aiki da shi a cikin musulunci ko kuma wajen duba watan Ramadana? Malamai sun yi maganganu akan hakan, kuma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa bai halitta a yi aiki da hisabul falaki a wajen ɗaukan watan Ramadana.
Watan Ramadana bai huta daga wannan abubuwan biyu da muka faɗi, ko gani ko kuma cikar watan Sha'bana kwana 30. Idan ya fita daga cikin wannan, haƙiƙa ba za a ɗauki watan Ramadana ba. Kenan hisabul falaki, da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ba a yarda a yi aiki da shi ba wajen ɗaukan watan Ramadana. Amma wasu malaman kuma sun keɓe suka ce za a iya sa shi, shi hisabul falaki ya zama kamar mai taimakawa ne, ka a yi dogaro da shi kadai. Za a sa shi ma dan ya duba, idan aka ya ba da rana kaza, kuma har sai a gama a yi nuni da ganin watan ko kuma da cikar kwana 30 na Sha'aban, in ya so sai a ɗauki azumi. Amma ka a dogara da shi shi kadai, a ce a ɗauki azumi dan hisabul falaki ya nuna rana kaza za a ɗauki azumi. Tunda déjà yanzu kusan kowa ya sani, zai iya cewa rana kaza za a ɗauki azumi, saboda hisabul falaki déjà har an nuna, kalandare ya nuna cewa rana kaza za a yi azumi, kuma za ta iya zauwa rana sai kaga ta saba. Wani lokaci kuma kaga ya daidai, ya zo daidai da watan Ramadan. Kenan daga cikin malaman akwai mai ake ce masa Ibnu Taymiyya da ɗalibinsa Ibnu Qayyim, su ma sun shaddada akan wannan cewa ba za a aiki da hisabul falaki ba. Sai abu na gaba kuma shine me ya zama wajibi, wajibi ne mutane su gangamu waje ɗaya wajen ɗaukan azumi. Kuma wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk abin da ya shafi addinin musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala yana so haɗe guri guda, kada a rarraba. Yace ku riƙe igiyar Allah, kada ku sake ku rarrabu, kada ku rarrabu a wajen ɗaukan azumin Ramadan. Wannan ya ɗauka yau, gobe ya ɗauka, sai kaji ana ce akwai yan ɗaukan farko, akwai yan ɗauka na biyu, har akwai ɗauka na uku ma. Wa iyadu billahi, ina hankalin kai tafi? Jama'a, ba addini da ka. Duk abin da ka gani Allah subhanahu wataala ya ce ayi, to shine dalilin da ya sa ma har ya turo mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya karantar da mu yaya za mu yi wannan aikin. Eh dai in baka sani ba, ko kuma ilimin ka bai kai ba, ko kuma baka je wajen malami ya karantar da kai ba, ya ne wannan lamarin yake. Kada ka yi abu da ka, ko kuma kada ka yi abu da shati, ka dinga jin wannan ya ce, wannan ya ce, ka hau ka zauna a kansa. Ka yi aiki da abin da malamai suka ce, masana abu da masana ilimi akan wannan lamarin. Kenan ka riƙe wannan ka'idar biyu: ba a shiga watan Ramadana sai dai da wannan abubuwan guda biyu, da ganin wata. Idan kuma har kwanakin Sha'ban sun cika 30 ba ga wata ba, to tabbas washe gari ya zama watan Ramadana ne. Kenan a nan ya zama wajibi mutane su yi ƙoƙari don su ga cewa sun azumci wata a tare. Kamar yadda wannan zamanin ya zo, za ka samu ana ta tafarraka, ana ta rabuwa wajen ɗaukan azumi. Kuma ba komai ba ne yake kawo wannan. Wani lokaci wani so yake kare ƙungiyar shi, wani kuma jahilci ne kawai da abubuwa daban-daban irinsu. Wani bai sani ba, shi kawai in malaminsa ya ce a ɗauka, to shi kenan ya ɗauka. In bai faɗi ba, to daga nan in sati ma za a cikin Ramadana ba a ɗauka ba, shi ba ruwan shi. Kuma da yawa suna saba akan hakan, sai kaga ba su ɗauki azumi a rana ta farko ba, a rana ta biyu ma ba su ɗauka ba, har ta uku kuma a zo har watan sallah, sai a ga watan sallah kai tsaye gashin Allah ya gwada shi, sai ka rasa ya za su yi da wannan kwanakin. Allah kare mu, Allah ba mu kuma ikon ganewa. Sai abu na ƙarshe kuma shine me? Shine wajen ɗaukar niyya. Wajen ɗaukar niyya kan watan Ramadana, malamai sun yi magana game da abin da ya shahi watan Ramadana da yadda ake ɗaukar niyya. Ya sha bamban da azumin tatawwu, ai azumin nafila. Azumin nafila ne yanzu zan iya tashi da dare da sahe in ga babu abinci a gida ko ban da kari, kawai lokacin da sahe ɗauki niyya in ce ina azumi, ko da rana tana ɗaukar niyya azumi na nafila. Amma Ramadana shi ba ɗaukar mai niyya da sahe. Ramadana ana ɗaukar niyya tun lokacin sahur, tun da dare kake ɗaukar niyyar yin azumin watan Ramadana. Idan har ka kai alfijir yake to aka yi sallah asuba baka ɗauki niyya ba, ko kuma baka yi sahur ba, baka ɗauki niyyar yin azumi ba, har rana ta hutu ko kuma har alfijir yake to lokacin nan baka da azumi, baka da azumi, da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan a nan ana so ka yi niyya tun cikin dare. Kuma idan ta kama wani lokaci baka yi niyya ba har sahiya ta waye, a nan me aka ci malamai suka ce kai za ka kame bakinka. Dan an ce baka da azumi ba yana nuna cewa baka je ka ci ka sha wurin nan dan baka da azumi. A'a, za ka kame bakinka daga ci da sha da duk wani abin da mai azumi yake yi dan kamewa. Abu na biyu kuma, bayan watan Ramadana sai ka rama wannan azumi. Kenan abu mai sauƙi wanda malamai suke magana a kai, duk da cewa sun yi saɓani a kai, shin cewa za ka iya ɗaukar niyyar watan Ramadana tun daga farkonsa, ka ce ka yi niyyar ɗaukar azumin watan Ramadana dukansa niyyar da niyya guda? Malamai sun yi ikhtilafi a nan. Akwai wanda suka tafi akan cewa ya halatta Kana iya yin ɗaukar niyya guda ta watan Ramadana tun daga farkon Ramadana har ƙarshen sa, ka ɗauki niyya guda. Akwai wanda suka tafi kuma kan cewa a kullum sai ka sake jaddada niyya, kuma wannan shine magana wadda tafi ƙarfi a kai. Shine magana wadda tafi ƙarfi, kullum ka sake jaddada niyya, kullum kafin ka kwanta to ka tabbatar da kana da niyyar ɗaukar azumi gobe. Sabanin yadda muke ciki yanzu, muna mantawa da niyya, muna mantawa da niyyar yin azumi. Yaya muke mantawa? Baka gane amma kana mantawa da ita, saboda zaka samu mutum yana azumi da rana kai tsaka, yana azumi amma yana kalle-kallen aflam daban-daban, seri daban-daban, kuma a cikin seri nan akwai mata kasiyatun ariyat, akwai sun sa wasu irin kaya, kuma kana azumi kake kallo. To tun daga nan ka manta da niyyar, ka mance ma azumi kake. To baka sani ba, nan Allah subhanahu wataala yana zare ma ladan yin wannan azumin. Zaka waye gari baka da komai cikin azumin ka sai dai kishirwa ta banza da yunwa ta banza. Allah kare. Kenan niyya ana ɗaukan ta ne tun farkon dare, afwan, ba farkon dare ba, tun da dare lokacin yin sahur. Lokacin da za ka yi sahur za ka yi niyya. Idan har ka yi barci ba kwanta da niyya ba, to wannan azumin ba ka da shi, sai ka rama shi. Allah ba mu ikon ganewa. Daga ƙarshe abin da za mu yi da shi kuma shine abin da kowa zai ƙoƙari ya yi cikin wannan wata na Ramadan wanda zai gabace mu yanzu, kamar yadda muke ji malamai suna ta wani falalarsa kala kala, kada ka yarda a barka a baya wajen aikata bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin manya-manya abin da ya kamata a ce ka yi, kada ka sake ka yarda Qur'ani ya bar hannunka. Ka kasance kullum kana cikin karatun Alkur'ani mai girma. Ka yi program na karatun Qur'ani, za ka sauke izihi izihi. Ko da baka samu damar saukar Qur'ani ba, izihi biyu gare ka, ita maimaita shi. Kakka ce da ka karanta izihi biyun shikenan na ƙare ni dama na su ne na iya kuma na wasu. Izihi biyun da ka iya ita maimaita su har ƙarshen Ramadana. Ka maimaita su so bila adad iya yanda za ka iya. Hallo idan ya kasance izi 30 gare ka, maimaita su ta kai ta maimaita su. Kada ka yarda rana ta zo ta wuce ba karanta Alkur'ani ba, saboda akwai falala mai girma. Kuma abu na biyu shine ne ka samu ko da yaushe kana tashi, ba sai lokacin da aka ce kiyamul layl ba. Wasu da yawa sai suka ga ba su ƙoƙarin tashi cikin dare, sai su ce a ai asham ake yi, sai lokacin kiyamul layl za mu tashi. A wannan ma garaɓasa ce. Ka yi ƙoƙari ka tashi a lokacin da aka yi, ko da ka yi asham a masallaci, lokacin da aka yi shafa'i da wuturi sai ka koma gida ka ƙara wasu rakoyin, sai ka ƙaro shafa'i da wuturi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar dare menene? Mathna mathna. Akwai hadisin da ya zo na Aisha take cewa ita ba taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara akan raka'a 11 ba. Wannan Aisha ce ta huɗu. Kuma addini ana hukunci da shi da maganar wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine ya ce sallar dare biyu biyu biyu. Idan ka ji tsoron asuba za ta yi ko alfajir zai keto, sai ka yi, sai ka kawo raka'a guda ta rihe maka da witiri. Kenan bata da wata ka'ida wadda aka kayyade cewa daga 11 nan ba za ka ƙara ba, kana iya ƙara iya yanda za ka iya. Kenan a yi ƙoƙari wajen yin sallar dare, wajen karanta Alkur'ani da wajen huddawa, ciyarwa. Duk inda za ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan ciyarwa. Ka yi ƙoƙari ko mi gare ka na shan ruwa ka samu, kana da horo-horo, ga kunu ka cika kwano, yi ƙoƙari ɗan zuba ko kofi guda ne ka leƙa waje wa ake buƙata, ko mai wuciya ne ka miƙa mishi. Wallahi akwai lada mafi aksari wanda mutum bai taɓa sanin irin ladan ba, saboda Allah bai taɓa faɗin ba adadin ladan da mai azumi ke da shi ba. Idan ka ba wani ya sha ruwa, ya sha ruwa na farko da azuminsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a baka kwatankwacin ladan azumin ne ba tare da an taɓa nashi ba. To wannan falala ya za a yi mu bari ta bar mu? Kenan mu yi ƙoƙari wajen samun wannan falala. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin wanda za su azumci wannan wata na Ramadan. Ya sa muna cikin wanda za su azumci watan Ramadan. اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا. اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا. اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا. اللهم اجعلنا فيه من الصائمين قياما وإيمانا واحتسابا. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين. اللهم اجعل شهرنا هذا شهر فتح ونصر وبركة على أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعنا فيه على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واجعلنا فيه من عتقائك من النار. اللهم احفظ بلادنا نيجر. اللهم احفظ بلادنا نيجر من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل بلادنا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصرف عنا البلاء والغلاء والأمراض والشرور. اللهم احفظ دماءنا واحفظ أمننا، وألف بين قلوبنا، واجمع كلمتنا على الحق والتقوى.
آمين.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ‘Yan uwa, kada mu manta yau Juma'a ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana yin salati kuma da mala'ikunsa, kuma mu ma ya umarci mu da muka yi imani mu dinga yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Yau ranar Juma'a ce, mu ƙoƙari kada bakin mu ya kubce daga yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور